Ni Hamza, idan ban da lafiya ina garzayawa wajen babba ɗan babba Dr. Anas wanda yake garin Kaduna. Ina zuwa ina karɓar magunguna nawa kenan, banda sauran magungunan da yake bayarwa na aljanu da daji kai da sauransu. Duk wani magani da ka sani iya taimakawa yana bayarwa. Don haka a garzaya.
To, duk wata cuta da take damun ka, ka rasa maganinta, to ka zura da gudu ka tafi garin Kaduna, ka je wajen babba ɗan babba, Hausa Traditional Medicine. Wala sammu ne, iska ce, shafan duk abin da ya shafi na harkar iska, to darajar ma'aiki, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zura da gudu ka je wajen babba dan babba a garin Kaduna, Hausa Traditional Medicine. In Allah yadda za ka yi farin ciki kuma da ka dawo da manna.
Assalamu alaikum. Ni Haruna Talla Mai Fata. Idan matsala ta ta tashi, babu wajen wanda nake tafiya kai tsaye domin samun maganin ciwon da yake damuna sai Dr. Anas, babba dan babba, mai maganin gargajiya na garin Kaduna.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Ka Taɓa kowa ya taɓo ya taɓo rigima, amma yau ni ma taɓo rigima. Anas ɗan babba, babba ɗan babba, mai maganin gargajiya na Kaduna. Ni ma idan ciwon ya same ni kan nake zuwa. To ya same ni na kuma tafi can domin na gaya muku ina je ku biyo ni, domin sai da fara sannan za ku fara, dan ƙara tabbatar muku da cewar maganin babba ɗan babba magani domin Allah ne ya sare masa shi, domin Allah ya ce duk cuta bai halicci ba sai da halicci maganinta. Saboda Allah ya hore cewa babba ɗan babba na Kaduna mai maganin gargajiya.
A ko da yaushe in ka gani cikin kuzari da lafiya, kai ma kana so ka zama iri na, to ka garzaya gurin wato Dakta Babba Dan Babba Traditional Medicine Rigasa Kaduna. Yana da ingantattun magunguna kowanne iri da ka sani na Islamic chemist, kama daga ciwon jinnu da sauran ciwuka wanda suka shafi garkuwar jikin ɗan adam. Babba Dan Babba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Dr. Anas Musa Inkiya, babba dan babba da yake zaune a layin Silma Rigasa, behind Katuru by M Anas Road, number 5G, ɓangaren makabarta. Masanin cututtuka da lalurori da ke damun 'yan adam maza da mata, musamman abin da ya danganci sihiri da kuma matsalolluka na ciwuka irin su ciwon daji, matsala na sanyi da ke damun mata kashi-kashi da dama, da kuma lalurorin da suka jibanci sanyi a jikin ɗan adam. Allah ya ba mu hikima da basira wajen fitar da ingantattun magunguna da ayyuka a kansu kamar yadda kuke gani. Wannan cibiya ta Dr. Anas Musa Inkiya, babba ɗan babba ɗan, tana maganin ciwon daji na ƙashi, na jini, na tsoka da sauran wasu ɓangarorin daji na kensa na mama, ɓangaren maza da mata, kensa na haƙori, wanda cikin yardar Ubangiji in ka halarci wannan cibiya za ka samu waraka da izinin Ubangiji. Muna da ɓangarori na wajen samun ma marasa lafiya natsuwa da kwanciyar hankali yayin da suka ziyarce mu. Ina ma al'umma maza da mata, musulmi da kirista, barka da zuwa wannan cibiya tamu mai albarka. Fikiranmu da basiranmu ta jibanta ko baka ƙasan nan ko da wata ƙasa kake, da yardar Ubangiji abin da ya danganci aljanu, watan jinnu kenan, za mu samar maka da mafita a kai da yardar Ubangiji.
Kai jama'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na riga na san duk dan halak sai ya faɗi wannan kalmar. Saboda me? Saboda dan halak ake gayawa halacci, shi ma ya mai da halacci, ko ba haka ba ne? Na riga na sani shi lissafi lissafi ne, aka san lissafi lissafi ne. Dole ne in lissafa wa mutane na masu lissafi a lokacin da lissafin ya zo musu masu gane akwai lissafi fa, ko ba haka ba ne? Na riga na shirya, kuma na san dole ku shirya akan abin da zan gaya muku. Ina gwanin wani ganawa masoya na maza da mata na faɗin duniya, na ce Annabi Muhammadu inda rabbana ba wahala. A taƙaice na san wahalar ta kare idan ka riga ka kamo hanya ka zo gurin Dr. Anas, wato babba dan babba mai maganin gargajiya, wato Herbal Medicine Nigeria Limited. La haula fi sha'atin kai, duk wani cutar take damun ka, idan ka garzayo ka kamo hanya ka zo gurin wannan bawan Allah, wa rabbul ka'aba an riga an tashi.
Allah sarki, daɗi na da nesa tana zuwa, na bi mataki sannan Allah ya yi garkuwa. Sarautar mulkin zana riƙe babu damuwa, tubalin toka kar a yi gini na ɗakuna.
Fanteka, fanteka, fanteka. Teka, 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 fanteka. Fanteka, fanteka, fanteka. Fanteka, fanteka, fanteka. Teka, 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 fanteka. Fanteka, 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 fanteka. Fanteka, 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 fanteka. Fanteka, teka, teka, fanteka. Fanteka, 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 fanteka. Teka, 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 fanteka. Fanteka, fanteka, fanteka. Fanteka, fanteka, fanteka.
To yanzu dai kun ga abin da ya faru.
Teka, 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 teka.
Haka rayuwar mu zai zama, sai dai ba mu nan, ba mu nan. Mu kwanta nan, mu tashi nan. Gashi wayannan yaran suna gida, gaba ɗaya ba wani babba a gidan. An harbi yaya Bala, sannan an kama yaya Habu. Shi Ado ma ba mu san inda yake ba har yau. Yanzu abin da za mu yi ma, ban wayarka, kai ma ban wayarka, ban wayarka. Wannan yayin gaba ɗayan su, abin da za mu yi da su, zan cire layukan su, za mu sai da wayoyin, saboda in muka bar layukan nan a jiki za a bibiye mu. Yanzu layi na kawai zan bari, zan cire layin, amma sai na kira yaya, sai na kira Rabi tukunna, na gaya masa cewa zan cire layi na saboda kai ya neme ni a layin ba su bai samu ba. Kuma za mu saka Iliya ya kawo mana wani layin. Kuma sannan kar wanda ya yinka yin yawo, ku rinka tsaya guri ɗaya. Duk wanda ya yinka yin yawo, ke kuma in ki ga dama sai ki ƙara janyo mana wani bala'in, ki fita ki ƙara janyo mana wani bala'in. Ko shikenan an haife ku tare da mutane, shikenan kawai kai ka dinga shiga wahala.
Wannan kuma ba suna. Ya Jafar, kuna ina ne? Eh wallahi ya bai tsiri a cikin gida. To ni ke zo, eh zan gaya mishi. To shikenan.
Teka, fanteka, fanteka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya? Lafiya lau ko?
Lafiya lau, ba wani matsala.
A wannan bai kawo abincin ba?
Wallahi bai zo ba har yanzu.
Amma na mishi kwatance nan fa.
To ban san ko ya tsaya wani guri ba, amma har yanzu bai samu kawowa ba.
To amma ina ga ko shine wannan ya bi shi kenan.
Na ce Harisu ya bi shi ya duba ya gani.
Shi ma Harisu bai dawo ba?
Shi ma tunda ne magana kaman na ba da ajiyarsa, har yanzu shiru nake. Saboda
Na gaya muku daina yin fitan nan. Kaga yanzu daga wancan kangon muka dawo nan, wai muka dawo kangon kusa da shi, yanzu mu dawo nan. In mutane suka gane muna shiga duk inda muke za su bi mu wallahi tallahi. Ya ce ku rinka kiyaye, kun kasa ganewa. Yanzu duk wannan abu ke kika jawo mutane. Ki duba daga wannan kangon sai wancan, gidanmu ya gagare mu saboda ke. Ina ta ki gaya mu abin da ya faru, ki gaya mu. Sai ba kin gaya mu wallahi. Ki gaya mu abin da ya faru. Kike wannan abubuwan. In ba ka ba wallahi zan yi maganin ki yanzu.
A'a yaya.
Ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni kawai. Za ki faɗa min ko ba ki faɗa min ba?
Na yi ma mama alƙawarin babu wanda zan gaya mawa.
Abin da nake so da ke Fadila, ki zama mai riƙe sirri.
Ki riƙe wannan sirrin naki Fadila. Kada ki gaya ma kowa. Ko bayan ba raina Fadila.
Ki hatta yayyanki da muke tare da su, ban ce ki sanar da su wannan maganan ba. Saboda idan kika sanar da su, kin san kin ɓallo rigimar da har duniya ta naɗe ba mai iya kashe ta. Don haka nake so ki riƙe wannan sirrin.
Kin san duk duniya ba wadda suke ƙauna sama da ke. To don haka nake gargaɗin ki, ki riƙe min wannan sirrin Fadila. Ki min alƙawari.
Insha Allahu mama, na miki alƙawari babu wanda zan gaya mawa.
Saboda ina tabbatar miki idan har kika fitar da wannan sirrin, wallahi a unguwa ma ba za ki aure.
Amma tun da ka takura zan gaya maka.
To me ya faru ki haka?
Abin ya fara ni tun kafin ka kori Yaya Basiru daga gida.
Kuluwa! Kuluwa! Wai, wai, wai. Ki fito, ki fito, ki fito. Fito, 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 fito.
Haba Lami, wannan wace irin rayuwa ce haka? Tun daga nesa kike kwala min kira.
Mi. Kin ci kuɗin adashin mutane, kin ɓace ɓat, ba na ganin ki, na daina ganin ki, kuma kin san yadda kuɗi yake yanzu akan mutane. Me yasa kike yin haka?
Haba Lami, ya kamata ki mun uzuri. Kin san ba halina ba ne ba, tun da aka fara adashin nan ban taɓa baki matsala.
Babu ruwana da wani uzurinki. Ni kuɗin mutane kawai na sani akan ki, shi kaɗai zaki bani. Babu ruwana da wani matsala da ke gidanki. Yaya kin karɓi kuɗin mutane? Tun da na baki kuɗin mutane ban ganki ba. Me kike nufi?
Kin san halina, ba wai biki san halina ba. Tun da muke adashin nan ban taɓa cinye miki kuɗi ba. Kin san yanayin gidan nan nawa, tun da mai gidana ya kwanta ya mutu. Da ni da yaran nan haka muke faɗi tashi. Jalin nawa ma mun tattari mun cinye.
Ina ruwana da rashin jalin ki? Ni kuɗin adashi kuɗin mutane na sani. Babu ruwana. Kuɗin mutane na sani.
Eh, babu, stop.
Ki fito min da kuɗi na kawai.
Ke! Allah ɗaya mana. In ba kina ɗaga mata murya ne, ba za ta ba da kuɗin ba, ki san uwa bace ita ma.
Rufe man baki! Rufe man baki ka ƙara magana na gaya maka ji.
Sai in kwana a baki.
Yaya ta ci kuɗin adashi kuma ta ci kuma ka ce ba za a tambaye ta a mata magana ba. Ta ci kuɗin mutane, an fito man da kuɗin mutane.
Ya na ta tokari ki.
Kai, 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 ka ban shiru, ka rufa man baki.
Ka yi shiru.
Rufa man baki.
Ka yi shiru.
Ta ɗaure muku gindi kawai kun ci kuɗin mutane ba dama a mata magana.
Ci banza ba za a bayar ba.
Na ce ka ƙyale ta.
Mama, stop me. I will warning you fa wallahi da yanzu kin gane ko? Na
magana.
Kuluwa,
to wallahi tallahi kuɗi na zaki bani. Ki tabbatar kin bani kuɗi na.
Na liƙe miki goshi.
Na ce ka wuce, ba na son
kai a hankali. Kai da ita kai a hankali. Habawa. Yawwa. Dama kai na zo nema.
Lafiya mama.
Saboda wallahi tallahi na je karɓar kuɗin adashi. Wallahi matan da ce mun fata fata wallahi tallahi ga wulaƙancin ta mun wallahi jinin ƴaƴanta gaba ɗaya suka zazzage ni.
A wai suka zage ki?
Zage fata fata suka man baka labari ka ji.
Har da 'ya'yan nata.
Gaba ɗaya suka da suka zazzage ni.
Wannan ko kuma gora uwa. Ko wannan kai. Ina zuwa.
Haka kawai. Kai da kuɗin adashi kuma ba dama kai magana kuma maimako a baka haƙuri kuma a bika da zagi da faɗe-faɗe.
Amma mu je ina zuwa.
Haba wa.
Ya ci uwarsa kowa ya taɓa ci kuwa. Kai, je ma mama, zai ci uwarsa kuwa.
Salam, zo, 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 zo. Nan ɗakin ne. Hauwa, Kuluwa! Kuluwa!
Ya ne fito mana.
Fito, ka ga ita ce wannan ina magana ɗanta yana mara kunya saboda na zo karɓo kuɗin haƙƙi.
Ke ma waje kika za a ɗan yake zagin uwata ko?
Kai da kai ne wai.
Inna lillahi wa
Kai ne ƙaramin yanke shi ne yake zuwa. Kai kana shi kana da wani kai ne kan mama na rashin kunya ko? Uban da yake kashi ko uwarsa.
Wanda za ku Gaba da Allah.
Kai ci gaba. Kai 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 kai.
Me za ku yi Haba da Allah.
Kai me ke faruwa ne?
Shi ne wannan.
Ya kai.
Kai shi kawo ka zaki. Kana ne da uwar kai. Kai shi kawo ka zaki uwata.
Me faru?
Kai ƙaramin mara cikin ne ya kawo ka kalli uwata ka zaga waye kai?
Inna ilaihi raji'un.
Kai gyara Allah gyara. Kai dan juwa ciwo kai gaban ba. Kai ba kai ba. Na riƙe da Allah ba kai sa ba. Kai sa Allah ya tsina. Wallahi ba kai sa ba. Kai
Ya isa aka ce.
Malam
Ne ta maka mutu.
Inna lillahi. Na ce ka ƙyale ta, ka ƙyale shi.
Na kashe ka.
Na ce ka ƙyale shi.
Kai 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 banza. Na kashe Waye kai?
Ba magana ki maka wai. Ya isa kai ma nake. Mama ya kai.
Wallahi tallahi wai kuɗin adashin ta ne? Ka san yadda yanayin rayuwar take a cikin gidan nan tunda mahaifinku ya kwanta ya mutu ya bani da ku. Wallahi tallahi kuɗin da na ansa na sa a sana'a sun narke kuɗi shine fa take wannan tashin hankalin.
To ke ma maman ban da abinki misa ki san ba su kuɗi baki biya su ba?
Kai ma ka san yanayin rayuwar nan ne, ba sai an gaya maka ba, ka san halin da muke ciki.
Yayi. Mama, dan Allah ki haƙuri, in dai akan wannan abin ne ba ka tashi hankali. Ki ji, ni zan yi ƙoƙari insha Allah za a biya kuɗin. In Allah ya yarda ayi haƙuri. Ban san rigima. Zan ka mun shi ba da kai nake.
Eh malam.
Dan Allah ayi haƙuri mama. Ki ji, ya isa ayi haƙuri.
Ni zan dan uwar yaron nan ka tsaka nan da kafara da Allah. Kai dan uwar kai ka isa ka zo ka taba uwa. Waye na Allah ka kawan ga uban da ya daure ma gindi. A in ce ya ka zo ana tara
Dan ban kashe kana ba Allah ya tsina.
Fadila, Fadila, ke Fadila! Wai me yake damin ki ne kwana biyu? Duk sanda zan ganki a cikin damuwa.
Mama, ba abin da yake damuna.
Ban gane ba abin da yake damin ki ba. Alhalin ba haka na saba ganin ki ba.
Ba abin da yake damuna wallahi.
Ban gane ba abin da yake damun ki ba. Kullum sai dai ki zauna ki tagumi, ki zauna ki haɗa kai da gwiwa, ki ce kuma ba abin da ke damun ki.
Wallahi inda akwai zan gaya miki, amma ba abin da yake damuna.
Kin san matsalar ki dai ba wanda zaki gaya mawa ko? Ko kina da wata uwar ne da zaki gaya mata matsalar ki?
Wallahi babu komai.
Kin tabbatar ba komai? To shikenan, ba damuwa.
Eh, dan mama. Dan mama ya ne, Allah dan ban dan abun nan dan ga yawa.
Kai?
A. Buro uban nan kai.
Kai dama kai ne?
Wai kai ne ma nan a zaune ma.
Na rantsi da Allah da uwarka ta haifi wani ran.
Dan da uwa ta wata haifi wani bara tana shafa lissafin ka kamar yadda ake kullun littafi. Na rantse ma da wani ka a wata amma dai
Kawai din da ka gane tunda ka faɗo kai ma ɗan hannu ne ba wannan mata tunda wannan mata ta wuce ba. Kawai tunda da ka shigo kawai da harkar ɗinki.
Ta wuce ba damuwa. Fara uba. Ai ka san lamarin ne, ka san uwa ce. Za ta ci a ɗan jiya ɗan ya to ka san dole ne sai an ɗan ba ta haƙinta ko ba haka ba ne a mazauninta na uwa.
Ga garanti ne, gaskiya ne.
Bayan za riga an zama da.
Eh, a fice kake. To yanzu da zo tunda kai ma kai ka duro kai ma ka zama namu.
Ne. Ka shigo. Ba ka ba ne sai da. Ai cikin kayan nan mu gani.
Bari ma ka ɗi ka ɗaura.
Dona mai faɗa da maɗaukaki. Wannan ababen mugun yaro, yaro mai kulawa.
Faɗa ka. Faɗa da
Ya kake mutum wannan ne? Kai kana
Sai ka ce ba fitacce ba.
Uwa ce.
Idan uwa ce, uwa ta ce, kai uwa ka ce. Amma ya gafara ka daina mun irin wannan dan Allah. In za ka iskanci ko kai, in kana kallon wani ba za ka taɓa ci ribar rayuwa ba.
Kai, ku komai ba komai.
Ka biya gari ko?
Ku sha abinci kawai yanda ranku ke so. Ya muna fila sai ku lura.
Muna ka. Ya musu da Allah cikin gofin wani wai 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 an fada. Eh, kai haba. Kai to kai dan fa gidan ku ne.
Ke, ke, ina bas?
Har ka yi rashin kunyan da ina kwance zaka zo kana bubbugu na kana tambaya na ina bas?
Ina bas?
Ka tambaye ina bas yake, ka je ka neme shi mana.
Tun da kin san kuna sai da kayan da muke zuwa muke dan ɗiban cajin nan, ba dole ba in an zo a rinka tashin ki a kowane irin yanayi.
Kuma aka ce maka ina bacci ka zo ka dinga tada ni a haka?
An ba ni ba.
Dalla dakata malam, in kana so ne ka bada kuɗin, kan baka so kuma ka koma.
A
Ya kai ne.
Maza, a daga zuwa ne kawai na dan tambaye ta wai ina ce mata ina kake, ina son wannan, ta dan bani marijuana nan biyu ta shine take wani.
To an gaya ma mu nan marijuana muke siyarwa? Eh, an gaya marijuana muke siyarwa, shi na ga ka tashi ta.
Baba, aba.
Zan tafka ban tafka ma ba
sara fa. Sai a hankali fa, muna fa tare fa.
Ka zo kamar ririn wa kawai tana bacci ka zo ka tashi ta.
A ko da biyu ne.
Baka san inda ake sai da kayan Allah rufe mun baki, baka san inda ake sai da kayan caji bane? Wannan madanci, ka gane ko mata ta ce.
Haba oga, ko da guda biyu ne ya kamata dan ba mu eh.
Da yamma ka zo za ka samu. Amma kar ƙara zuwa ka kamata irin tashin nan, saboda wannan irin ruwan sama ya sako, wannan ita ce rumfar. Tuge ma ƙafafu. Ki ya kin ji. Shi ne cin ke ba bara tsallaka nan gangare.
Sai ka dawo.
Ke? Wai ke matsafi?
Ke? Kama kanki, bari ki ji in gaya miki. Kama kanki, ba na ɗaukar rainin wayo, bari ki ji in gaya miki. Har kin yi rashin kunyar da zaki kalli ido na ki tambayan wa nake matsaki? Ke nike wa tsaki.
To waye ke? Ke in bar da lalacewa ma duk a barikin ya rasa wanda zai ɗauko sai ke? Ke kalle ki ba kamar wata kuli-kuli mai gishiri?
Dan Allah, to ai ba ni zaki zauna kina magaya ma wannan maganan ba, shi yayan naki in ya shigo ki ta gaishe ki gaya mishi, saboda da bai kawo ni cikin gidan ku ba zan zo in zauna ba, shi ya kawo ni kuma dole in zauna cikin gidan ku in yi abin da raina ke so. Kin fahimta? Ki kiyaye.
To ya barki, shi namiji ne, duk abin da ya za a kalle shi a matsayin ado ne, amma ke ƴa mace ce. Kuma duk iskancin ki dole za ki mutu.
Ah, haka ya kawo ni gidan naku kuma nike zaune.
Ke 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 ke. Fadila, me ke faruwa? Eh, menene Fadila?
Wannan mara kunya ce kawai ta fito tana hararar mutum tana wani tsaki saboda ta raina mutane hankali. Sa'o'in ta ne mu?
Kar ki soma ki ƙara kira na mara kunya, bar ki jin.
An kira ki mara kunya, waye ki?
Kar ki fara ki
Dakata, dakata. Fadila, ba ruwanki da ita. Kar ki manta fa wanda ya ije ta, ta yi nan gidan uban shi ne, kuma yana da yanci a gidan nan. Saboda haka ki ƙyale ta ce rayuwarta.
Confirm mama, confirm, confirm, confirm. Zana ki dutse. Eh, ya kai ni.
Bibi, kawai daga na fito ina kallon ta kawai ta wani tashi tana wani cewa ina hararanta, ni da ko kallon inda take ma ban ba.
Rashin kunya ta miki ke. Ki zagi da kike? Yanzu ki har alaban mu yayi garin da zaki baras.
Ina barar sai me?
A lalle wuyan ki ya isa yanka. Ki fa na fahimci rashin kunya ki ta fara hawa fa, ta fara wuce limit. Wannan baki san antinki ba ce?
Antina. Wannan din? Wannan abar ce antina? Allah ya kiyaye, Allah ya kyauta wallahi.
To wannan da kike ji kike gani wata ran sai ta zama uwarki a gidan nan.
Gaya mata dai bai.
Uwarki ta sani ai. Nan gidan bari kici gidan kowa da kowa ne, ba wanda ya sai ya daga mun yatsa.
Saboda haka duk wacce za ki gana ka cikin ɗakin nan ba wanci da ita. Ita take ta ƙara kula ta. Saboda ana ce mana mai aure, to kafin kuɗin aure su zo gara mu ɗan riƙa ragewa a gefe. To in ba mu ajiye wannan biki ya za a gane mana da matsala mu ma. Ana wani magana kina kallon mutane ta gefe. Mama ba ruwanki ba sai kin ci wani abu, wannan yarinya dama ta riƙe tana mu wani kallon haka haka. To in ba ki wasa ba, kin ga da ake shanya kaya igiyar nan, ki ma haka zan shanye.
Baby, ni zan je in samu mana ɗan abin shan.
Fadila.
Ka fahimta saboda ya
Wuce. Wuce ki ƙyale shi.
Ba ka da matsala.
Kai kuma abin da zan gaya maka. Wallahi ka canza halinka. Wai shin haka kaga sauran ƴan uwanka suna wannan ɗabi'ar da kake yi ne? Wai shin haka kaga sauran ƴan uwanka suna wannan irin halayyar taka?
To uwata, ai na ga uwata ta mutu ko? Kawai mama da nake ce miki karewa nake ba. Gidan nan fa gidan magada ne ba. Mace kwaɗe fa na kawo, mace ce kwaɗe, yanzu gidan nan zai iya kamata 10. Wannan ta shiga, wannan ta fita. Iskanci a kai na aka fara? Gari nawa kana na je cirani. Oke, yanzu na da gida na natsu kuma shine ake sa ƙara bankare ni daga. To dan Allah ya kalla. Ke riƙe girman ki. Nan gidan magada ne, ba wanda ya isa ya daga mun yatsa, zan yi iskanci na zalla.
Yanzu abin naka har ya kai ka riƙa gaya min magana irin haka?
To uwa ta ce ke nan gida ne fa na kowa da kowa na magada. Ai magana miki magana uwa ta zan taso a kabari in gaya magana ko? So da kin haife ni. Ana ni bariki ba wanda ya sai ana ni bariki a gidan nan sai na yi. Kwanan nan ma ta ba zan fara siyo a gidan nan da sholisho. Kwasomi nawa gari ne aka hana ni sayawa na bar gari na da kuma.
Ya. Wallahi na kiwon kwana biyu ya dama zan je masallaci ne na aure ɗinka.
Masallaci zaka je?
Eh wallahi.
To ai da ka je masallacin ai.
A sani da waya mu je gidan ne.
Wacce yarinya ce wacce?
Wallahi yayi Basiru ne ya zo da ita.
Yayi Basiru?
Eh.
Basiru ya kawo ta nan gida?
Eh.
To me take a nan gida?
Ai tare dai suka zo ne.
Shi ne take naɗa wa mutane wiwi take shan wiwi a nan? Umma!
A'a, wai muryar wa nake? A Jafar. Kai ne a gidan da tsakar rana?
Umma, ba wannan magana nake so in ji ba. Wace ce wacce yarinyar? Wace ce wacce yarinyar da tana mana shashi a cikin gida?
Wallahi budurwar Basiru ce in gaya maka, nan suke kwana tare suke tashi tare.
Haba Umma, wani suna kwana suna tashi, kina cikin gidan nan ake wannan aikin a gidan nan?
Kai da ka san halin Basiru? Na yi magana ya ce min ai gidan uban shi ne, yana da gado a gidan, ba wanda ya isa ya hana shi.
Yaya Bala baya nan.
Duka duk ba Wallahi duk ba
A yaya Ado baya nan. Duka aka bar wani yare da yana wani abu a cikin gidan nan?
Nayi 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 ba yanda zan yi da shi.
Yanzu ina Basiru yake?
Ni wallahi Basiru ma ban san duniyar da ya shiga.
Ina kuwa.
To dai gidan nan dai Allah kaɗai zai tsare gidan nan da yau tashin hankali a gidan nan.
Ko kuma turewa.
Idan na ƙara ganin ka a gidan nan ko in na ƙara ganin ka a gidan nan ko za ka me zan maka. Ashe iskancin ka saboda kana ganin yayin namu duka kowa bai nan shi yake abin da gara ma. To wallahi in na ƙara ganin ka ci a cikin gidan nan za ka me zan maka. Ke kuma idan halinki ne ko kina biya ma wani ɗan iskan ko kina biya mishi ko ba komai. In ƙara ganin ka a gidan za ka me zan maka. Wallahi in na ƙara ganin ka a gidan nan sai na sa ka bar da lokacin da ba za ka taɓa tunanin za ka yi bara ba. Kaga ce ban gaya maka ba.
Ya idan fa ka isa magana ne fa. Amma wallahi ba mai mun irin wannan kwance zanin a cikin gidan nan, wallahi Allah ban binnike shi ba.
Fita.
Kawo kai fa uwa ɗaya uba ɗaya muke. Amma kana ci ma mutunci a idon duniya.
Dan muna uwa ɗaya uba ɗaya sai ka kawo yarinya Ka arzi dadiro a cikin gida, kuna kwana tare da ita, kuna shaye-shaye a ciki? Kai kuma kuna cikin gidan. Zo nan, ina magana ka je kayan kuɗi a gurin, kana cikin gidan kuka bar suna wani abu suka rawa?
Yayi wallahi bayan da ban yi da shi ba. Har rigima maka su a gidan nan. Gashi ma cewa fita lamarin san fita harkar sa ba ruwan sa.
Aka ce fita.
Kai, Basiru, ina za ka?
Ina zai je ki tambaya? Wannan ina zai je? Wannan?
Baya. Ai in gida ba ta riƙe mu ba bariki za ta riƙe.
In ka fito da za ta riƙe ka? To wajen nake suka fita. Fita. Ku je bariki ta riƙe ku. Ku je bariki ta riƙe ku. Ku je bariki ta riƙe ku. In na ƙara ganin ka gidan nan ko na ga yarinyar nan wallahi ka shiga uku. In za ka dawo gidan kai kana nake buƙatar ka, idan ko ba ka ba ka ƙara dawo in ganka tare da wannan yarinyar. Haka ce ban gaya maka ba.
Ai gida ta kirke mu. Akwai oloru, akwai tafa, akwai ogiri. Can aya akwai gurin zama.
Da kai tafin kun ci kutumar ubanku. Oloru, za ga oloru dare da kai wallahi.
Wallahi Basiru ba ka jin magana
wallahi. Ka biye mushi. Za ka shigo ne biye mu kai haƙuri. Ba da umi da shi bai bari ba.
Uban mu ya mutu ku bari ana shashi a cikin gidan nan? In dan na ƙara ganin ka gidan.
La. Umma! Umma, fito ki gani!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, me haka? Me kike yi haka? Ba ki da hankali? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sako! Sako na ce miki.
Hamshakiya kashe kanki zaki. To ko dabbobi yanzu sun daina faɗa titi mota ta bige bare ke mai hankali.
Yanzu Fadila kin san hukuncin wanda ya kashe kanshi kuwa? Tura wutar jahannama zai shiga. Shi ne ke kike ƙoƙarin ki kashe kanki? Ki gaya min me yake faruwa tsakanin da kike so ki kashe kanki.
Mama, zan gaya miki amma sai in ni da ke kawai.
Fita, fita ka ba mu wuri.
Umma, fyaɗe suka mun, Umma.
Fadila, abin da nake so da ke Fadila, ki zama mai riƙe sirri. Ki riƙe wannan sirrin naki Fadila. Kada ki gaya ma kowa, ko bayan ba raina Fadila. Ki hatta yayyanki da muke tare da su, ban ce ki sanar da su wannan maganan ba. Saboda idan kika sanar da su, kin san kin ɓallo rigimar da har duniya ta naɗe ba mai iya kashe ta. Don haka nake so ki riƙe wannan sirrin. Kin san duk duniya ba wadda suke ƙauna sama da ke. To don haka nake gargaɗin ki, ki riƙe min wannan sirrin Fadila. Ki min alƙawari.
Insha Allahu mama, na miki alƙawari babu wanda zan gaya mawa.
Saboda ina tabbatar miki idan har kika fitar da wannan sirrin, wallahi a unguwa ma ba za ki aure ba. Shi yasa nake so ki riƙe wannan sirrin.
Insha Allahu ba wanda zai ji daga baki na in Allah ya yarda.
Amma wai shin ya aka wannan abin ya faru?
A Makaranta ne.
Jani jani mu je 'yan mata, ke nasa a cikin ruhina. Zo taho miyo soyayya, zani sake a hannun dama.
Jani jani mu je mai suna don kuka zama jigon raina. Zo riƙe ni miyo soyayya, zana sa ka a hannun dama.
Ƙaunar ki ne a cikin raina sanya. Dan kin zama mace mai yin biyayya. Kin ga shi yasa na taho don mu shirya. Taho ni dai na baki akala ta ki ja ta da hannun dama.
Yaka yaka zo mai suna abin raina, ƙaunar ka ta shiga raina, to jarumina, na yi alkawarin ni ce zan rayu da kai.
Sani a hannun dama.
Ƙaunar ka ta shiga bargo ta bi jiki, da san ka nake bacci na.
Ƙaunar ki nake yi a zuciya. Kamar ki guri na habibiya. Dan babu kamar ki zinariya. Ƙaunar ki nake yi, ki zo taho kamo hannuna.
Mai suna jarumina, ƙaunar ka ta shiga raina, yau ko dole ne in nuna abin da ke kwance raina, kai za na baiwa amana, sirrin da ke ruhina, kai za ka zamo angona, mai sona na saka a hannun dama.
Jani jani mu je 'yan mata, ke nasa a cikin ruhina. Zo taho miyo soyayya, zani sake a hannun dama.
Jani jani mu je mai suna don kuka zama jigon raina, zo riƙe ni miyo soyayya, zana saka a hannun dama.
Zo taho miyo soyayya, zani sake a hannun dama.
Zo riƙe ni miyo soyayya, zana saka a hannun dama.
Fanteka, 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 Teka, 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 Fanteka, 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 Teka, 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 Fanteka.
Fanteka, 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 Teka, Teka, Fanteka, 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 Fanteka.